Praise the Lord.
Mu yabi Allah.
We want to thank the choir again.
Muna so mu gode ma ƙwaya kuma.
May the Lord bless you richly in Jesus' name.
Bari Almasihu ya muku albarka a cikin sunan Yesu.
Let me begin on a note of appreciation
Bari in fara da kalman godiya
for the privilege to come and share the word of God with you,
daman da na samu domin in zo in raba kalman Allah tare da ku
and also to share fellowship together
da kuma mu yi zumunci tare a matsayin mutanen Allah.
as people of God. I want to appreciate my brother and the wife
Ina so in gode ma ɗan wana da shi matan shi.
for releasing the pulpit this for this. For releasing the pulpit for this few days.
Ok, domin ya bani bagadi domin in kawo sako.
The Lord bless you richly
Allah ya yi muku albarka, kuma Allah zai ci gaba da ƙara ku.
and continue to increase you. It's not a solo run. It's not a solo run.
Ok, ba wani abu ne wanda ya zama babu ba.
People have prayed.
Mutane sun yi addu'a,
People have played instruments.
mutane sun yi kaɗe-kaɗe,
The ushers have done their work.
a osha sun yi ayyukansu,
My protocols have been there.
a waɗanda suke bi da jama'a ma suna wurin.
So it's a collective responsibility.
A wannan aiki ne na tare.
So we give God the glory.
A mun ba da yabo ga Allah.
May his name be praised forever in Jesus' name.
Bari sunan shi ya ci gaba da samun ɗaukaka a cikin sunan Yesu.
And for every one of us that have been here consistently,
Ga waɗanda suka zama a nan a kulla yomi,
the Lord bless you.
Allah ya muku albarka.
We have been looking at the theme, setting our minds on things above.
Mun duba wannan kan magana na ƙwallafa rai akan abin da yake sama.
And I started by saying two major issues are of our concern
Na fara da abubuwa guda biyu da ya kamata a mai da hankali.
as we look at that Colossians chapter 3, verse 1 and 2.
Da muka duba Kolosiyawa Sura 3:2-1.
The first issue is our new position in Christ.
Abubuwa da na farko shine a matsayinmu a cikin Kristi.
We have been raised with Christ.
An tashe mu da Kristi.
And we try to look at the genesis of the death that Jesus died on our behalf.
Mun yi ƙoƙarin mu duba farkon mutuwa da Yesu ya yi domin mu.
And the second issue
Abu na biyu kuma,
is to trace what should be our response
da kuma za mu dubo yadda za mu mai da martani a wannan sabuwar yanayi.
to this new position. And we said we have to reset the settings of our mind.
Ya kamata mu ƙwallafa daidaitawar zuciyarmu.
And this is done as we begin to cultivate the mind of Christ.
A wannan fa yakan yi wane tare da yadda za mu girbi hali na Almasihu.
We now said there are some principles that will help us to achieve this.
Mun yi magana cewa akwai matakai da za su taimaka mana mu ci nasarar nan.
Transformation of our life by the renewal of our mind.
A sabantuwan rayuwarmu ta wurin maye haifuwar zuciyarmu
That's the first principle we looked at.
shine mataki na farko da muka duba.
And we said the principal instrument of renewal
Abin da ya zama na sabantuwa shine kalman Allah.
is the Word of God. The Holy Spirit engages the Word of God to renew our minds.
A Ruhu Mai Tsarki yakan kawo magana Allah domin ya sabunta zuciyarmu.
And as our minds are being renewed,
A lokacin da zuciyarmu ya samu sabantuwa,
we will be released into the knowledge of God's will.
to lalle ne fa za mu fito zuwa ga sani na yanayi na son Ubangiji.
And if we are able to secure that,
Idan mun iya mun yi waɗannan abubuwa,
then we will dwell in prosperity.
to lalle ne fa za mu dawama cikin cin gaba.
We begin to do what God has blessed,
Za mu yi abin da Ubangiji zai sa albarka.
and we'll continue to flourish.
Za mu ci gaba da bunkasa.
And it's not going to be a momentary thing
Ba zai zama abu ne kawai na safai haka ba,
till the last second on this planet Earth.
sai kuma zuwa na ƙarshe na wannan a cikin wannan duniya.
The scripture says the righteous will blossom.
Littafi ya ce adali yakan yi nasara, zai zama kore,
They will remain green and continue to bear forth fruit even in old age.
zai ci gaba kuma da ba da yaya ko a cikin hali na tsufa.
This is what God has planned for us,
Wannan shine shirin Allah a rayuwarmu,
provided we are ready to live as He intended.
in dai fa har mun yi rayuwa bisa ga abin da yake nufi.
Then we spoke about the principle of keeping in step with the Holy Spirit.
Kuma mun yi magana na matakai na zuwa yanayi yadda za a yi tafiya bisa ga Ruhu Mai Tsarki.
The main thesis there is that this resurrected life is a spirit-filled life.
Abubuwa na mai da hankali shine wannan rayuwa da ya tashi shine rayuwa da yake cike da Ruhu Mai Tsarki.
And a spirit-filled life is a spirit-controlled and spirit-empowered life.
Rayuwa da yake cike da Ruhu Mai Tsarki rayuwa ne wanda ake jagoranci bisa ga Ruhu Mai Tsarki.
As our minds have been renewed by the Word of God,
A lokacin da zuciyarmu ya samu sabantuwa a cikin kalman Allah,
we have to live in absolute submission to the Holy Spirit.
a to lallai dole ne za mu yi rayuwa bisa ga sadaukar da kai kwata-kwata ga Almasihu.
And we explore so many things He will be doing in our lives.
Amma mun gano cewa abubuwa da yawa da zai yi a rayuwarmu.
This night, we will look at the principle of service,
A cikin wannan daren, za mu duba mataki, za mu duba mataki na hidima, hidima mai kyau.
faithful service. And I'm going to read Galatians chapter 5, verse 13.
Za mu yi karatu cikin Galashawa Sura 5 aya 13.
And then I will go to read 1 Peter chapter 4, verse 10 and 11.
Za mu kuma yi karatu a cikin littafin Bitrus ta fari.
Galatians 5:13 says, You, my brothers and sisters, were called to be free. But do not use your freedom to indulge the flesh. Rather, serve one another humbly in love. That is Galatians chapter 5, verse 13.
Galashawa kenan Sura 5 aya 13.
Then 1 Peter chapter 4, verse 10 to 11 says, Each of you should use whatever gift you have received to serve others as faithful stewards of God's grace in its various forms. If anyone speaks, they should do so as one who speaks the very words of God. If anyone serves, they should do so with the strength God provides, so that in all things God may be praised through Jesus Christ. To him be the glory and the power forever and ever. Amen. Now, the resurrected life we are to be living after we have been raised with Jesus
A rayuwa da aka ya tashi da Yesu bayan da aka tashe mu tare da Almasihu,
is not an idle life.
ba rayuwa ne da ya zama a ɓoye ba.
We are not called to an idle living.
Ba wai an kira mu kawai mu yi zaman banza ba.
In John chapter 15, verse 16,
Yahaya 15:16,
the Lord Jesus Christ indicated to us.
Yesu Kristi ya nuna mana cewa,
He said, You did not choose me,
ya ce ba ku kuka zaɓe ni ba, amma na zaɓe ku,
but I chose you and appointed you so that you might go and bear fruit,
na sa ku domin ku je ku ba da ‘ya'ya,
fruit that will last,
‘ya'ya da za su dawama,
and so that whatever you ask in my name, the Father will give you.
domin duk abin da kuka roka a sunana zan yi shi.
Everyone that has been born of God,
Duk wanda fa aka haifa a cikin Allah,
there is a commission of God on them.
to lallai akwai keɓewa na Allah a kan shi.
You know, it is always said that an idle hand is devil's workshop.
To kun san cewa fa an sha faɗa cewa hannun da yake zaman banza to kayan aikin shedan ne.
The new life is a life that is commissioned to do something.
To sabuwar rayuwa ne da aka keɓe domin ya yi wani abu.
We are not only called to be, we are also called to do.
Ba a kira mu mu zama ba, amma an kira mu domin mu yi.
And the two have to run concurrently.
To waɗannan biyun fa dole su yi tafiya tare.
As we look at the scriptures,
To da muka duba maganan Allah,
we discover that God the Father himself is not idle.
mun gano cewa Allah da ya zama uba fa ba zaman banza yake ba, yana aiki.
He works. Jesus said, My Father works, so I work.
Yesu ya ce ubana ya yi aiki, ni ma ina aiki.
So kingdom-minded people
To mutanen da suka zama na mulki
are not supposed to be idle.
ba ya kamata su yi zaman banza ba.
When we look at the goal of our salvation also,
Idan mun duba takenmu na cetonmu,
you will discover that the reason why we were saved
za mu gano cewa dalilin da ya sa aka cece mu
is that we will serve God's purpose.
domin fa mu yi bisa ga abin da Allah yake so.
Let's look at some few scriptures.
Bari mu duba waɗansu kalmomi daga cikin littafi.
Luke chapter 1,
Luka Sura 1,
verse 74 and 75.
74 da 75.
The Bible says to rescue us from the hand of our enemies and to enable us to serve him without fear in holiness and righteousness before him all our days. Our salvation has the goal of service.
To, cetonmu nan fa yana da take na yin hidima.
In Ephesians chapter 2, verse 10 again,
A cikin wannan wurin karatu da ya yi magana,
the Bible says, for we are God's handiwork,
to littafi ya ce fa mu ‘ya'yan aiki na hannun Allah ne,
created in Christ Jesus
an halarce mu a cikin Kristi Yesu domin mu yi ayyuka mai kyau,
to do good works, which God prepared in advance for us to do.
domin wadda Allah ya shirya a gaba domin mu yi.
All these two scriptures are in agreement with that Galatians chapter 5 verse 13 that we read.
Waɗannan ayoyi guda biyu, to ya fa yarda da wannan Galantiyawa da muka karanta.
We have been set free.
To an kubutar da mu,
We have been raised.
an tashe mu,
We have been declared righteous, blameless.
an furta mu adalai waɗanda ba su da laifi.
The righteousness of God is already imputed
A adalcin Allah an riga an sa
on us.
a cikinmu.
And as we begin to engage the Word of God,
A lokacin da kuma za mu fara da yin kalman Allah,
this righteousness is being imparted.
to wannan adalcin Allah fa an rige da an sa.
And so we have a right standing with God
To fa lalle ne muna daidai da Allah,
to live a life of victory over the prince of this world.
domin to mu yi rayuwa na nasara bisa ga waɗanda suke mulkin duniya.
But that freedom
Amma wannan yanci
is not to indulge the flesh,
ba wai kuma domin mu gamshi jiki ba,
but to serve God's purpose.
amma domin mu yi abin da Allah yake so.
And we saw Jesus,
Mun ga Yesu,
our primary example.
abin da ya zama misalinmu.
The Bible says in Acts 10:38, he went about doing good.
A littafi ya ce a cikin Ayyuka Manzanni Sura 10 aya 18 ya ce ya je domin ya yi ayyuka masu kyau.
The life of God in him
Rayuwan Allah a cikin shi
do not allow him to be idle.
bai bar shi kawai ya yi zaman banza ba,
So he went about doing good.
amma ya je domin ya yi aikin kirki.
And we are to conform to him.
Amma ya kamata kuma mu bi bisa ga abin da yake yi.
Now, with all of this established,
Amma da dukan waɗannan abubuwa yayin da muka gano,
we will need to serve God,
ya kamata mu bauta ma Allah,
but faithfully.
amma kuma a aminci.
In 1 Corinthians chapter 4, verse 1 and 2.
Korintiyawa ta fari Sura 4, 1 da 2.
This then is how you ought to regard us as servants of Christ and as those entrusted with the mysteries God has revealed. Now it is required that those who have been given a trust must prove faithful. We must understand
Dole ne mu gane
that God expects us
Ubangiji yana bukatan mu
to render all services because of the life that we carry now
mu yi dukan waɗansu hidima domin rayuwan da muke ɗauke da shi a yanzu
with all faithfulness.
da dukkan aminci.
God is looking for faithful children.
Allah yana neman waɗanda masu aminci.
The reason of our faithfulness
Dalilin wannan amincinmu,
is that we are not serving men,
domin fa ba ma bauta wa mutane,
but we are serving the Lord.
amma muna bauta ma maɗaukaki.
And he rewards every man according to his deeds.
Amma kuma yakan saka ma kowane mutum bisa ga ayyukan shi.
When you read Colossians 3, verse 17, verse 23, 24, you will see it that way.
Idan mun karanta Koloshiyawa inda ya yi magana, za mu gane abin da yake magana a kai.
Now, when we now look at that 1 Peter chapter 4 that we read,
Amma da muka duba Bitrus na fari da muka karanta,
for us not to be idle,
domin fa kada mu zama da zaman banza,
not using our liberty in Christ to indulge the flesh,
domin kada mu yi rayuwa na salama da ko na farin ciki da muka samu domin mu gamshi jiki, amma kuma a waɗanda su aka haifa ‘ya'ya na Allah,
as many as have been born of God, we have been endowed for service.
to kuma lallai ne fa an halarce mu domin bauta.
Apart from that,
Baicin wannan,
when we engage in this service,
idan fa mun ci gaba da wannan bautan,
the glory of God should be our primary focus.
to ɗaukakan Allah fa shine zai zama mu mai da hankali a kai.
Whatsoever we do
Duk abin da muke yi
must not be to fatten ourselves.
ba wai lallai ne domin ya kara mana wani matsayi ba.
You know, the children of Eli, they didn't understand that.
Ai mun san 'ya'yan Eli,
They were using priesthood to fatten themselves.
to suna yin fa abubuwan can na domin su gina kansu kawai.
And the judgment of God came upon them.
Shari'an Allah ya soko a kansu.
We don't serve for material gains.
Ba ma bauta domin abubuwan duniya.
We don't serve for recognition.
Ba ma bauta domin a sasance da mu.
We don't serve for fame.
Ba ma bauta domin a gane cewa mu wasu ne.
We serve as people who has been redeemed
Muna bauta ne a matsayin mutane da aka maido da su,
and have found favor in the sight of God.
sun samu jinkai daga wurin Allah.
And of course, even
Amma kuma
our services
wannan hidimanmu,
outside the church
a hidimanmu wajen ikkilisiya
should not be seen as a means of livelihood,
bai kamata ya zama hanya ce na rayuwa ba,
but channels of blessings
amma kuma gurbi na albarka
and means by which we make God known.
da kuma hanya ce da ya kamata mu maida da cewa an san Allah.
I want you to see two things there.
Ina so ku gan abubuwa guda biyu a wurin.
Our services,
A hidimominmu,
if we call it ministry,
muna kiransu hidima.
is going to be three-dimensional.
Zai iya zama hanyoyi guda uku.
We have ministry to the Lord.
Muna hidima ga Allah,
We worship Him.
muna yi mishi sujada.
That's ministry to the Lord.
Wannan shine hidima daga ma Allah.
And we have to do that. We have to magnify God all the time.
Dole ne mu yi wannan. Dole ne mu ɗaukaka Allah.
We have to pour our hearts unto Him in love because we were created for His pleasure.
Dole ne mu fitar da zuciyarmu gare shi, domin an halarce mu bisa ga yanayi na sakewa.
You will see that in Revelation 4:11.
Mun ga wannan a cikin Ruya ta Yohana 4:11.
Then we have ministry to fellow believers
To kuma muna da hidima ga waɗanda suka zama masu bi,
within the household of faith,
domin a cikin yanayi gida wanda ya suka ba da gaskiya,
whether in a local assembly or the universal body.
ko ƙaramin taro ko kuma wanda ya zama babban taro.
And we have ministry to the lost,
Kuma muna da kuma hidima ga waɗanda suka zama ɓatattu.
ministry to the whole world.
Muna da kuma hidima domin mutane da suka zama a duniya.
All of these have to run concurrently.
Dukkan waɗannan fa ya kamata su yi tafiya ne tare.
The implication is this.
A sakamakon shine,
Even our careers,
ko da ma ya zama yanayi na iyawanmu da yadda muke bi tare da su,
as we pursue them, we don't pursue them from the perspective of livelihood.
ba wai muna tsere ne daga yanayi ko hangan yanayi na rayuwa kaɗai ba.
Even though,
Ko da shike
as we remain faithful unto the Lord,
da muka zama da aminci ga Allah,
there might be some returns, dividends coming to us
to da akwai abubuwa da suka zama na sakamako da suke zuwa a wurinmu.
in form of profits, in form of salaries and wages whatsoever.
Akwai abubuwan da suke zuwa ta wurin albashi da sauransu.
But those carrying the resurrected life, who are living the life of the kingdom on earth,
To waɗanda fa suke rayuwa bisa ga waɗanda aka tashe su da waɗanda suke rayuwa bisa ga mulki a sama a duniya,
they don't serve because they want to eat.
ba sa ma hidima domin kawai suna so su ci.
Are you understanding this?
Kuna gane wannan?
The reason is simple.
A dalilin shine,
In the beginning,
tun da farko,
when God gave work,
da lokacin da Allah ya bada aiki,
it was not meant to be a means to eat.
bai zama hanya ne kawai da ya zama a samu a ci ba.
It was when sin came
Amma lokacin da zunubi ya shigo,
that a curse was pronounced on man,
to la'ana fa an hurta shi akan mutum.
that out of the sweat of his brow
To daga wurin zufanka ne fa zaka ci, to hakan nan zaka ci.
is going to eat. But now that we have been rescued, now that we have been raised,
Amma yanzu da aka cece mu, yanzu da aka tashe mu, mun sani
we know our eating
cinmu
and general well-being
da duk yanayi na rayuwa mai kyau,
is already taken care of in Christ.
to wannan fa an riga da an ɗauke mana a cikin Yesu.
Do you know, of all the creatures,
Kun sani, a cikin dukkan halittu,
it is man that is looking for food by himself?
to fa mutum ne yake nema abinci ma kanshi.
Have you ever observed that? Can we test that from the scriptures?
To za mu gwada wannan daga littafi?
All right. Let's look at Psalm 104,
To bari mu duba Zabura 104
verse 27.
aya 27.
The Bible says, all creatures look to you to give them their food at their proper time.
When you give it to them, they gather it up. When you open your hand, they are satisfied with good things. Is that in your Bible? Right. Maybe we should see it much more clearly from Psalm 145.
To bari mu duba kuma a cikin Zabura
Let's see if we can get something there quickly.
145.
Psalm 145,
Zabura 145
verse 15 says, the eyes of all look to you, and you give them their food at their proper time.
aya 15 ya ce,
All other creatures.
waɗansu halittu
In that Psalm 104 that we read, it started by looking at the sea and every creature that is in it,
a cikin wannan zabura da muka karanta ya nuna ya fara da kallon zuwa da duk kuma waɗansu halittu da suke cikin wannan kogin da kuma yawansu,
in their multitudes. God feeds them.
Allah ya ciyar da su.
And when we come to this terrestrial plane,
Amma in muka zo wannan yanayi na duniya, waɗansu halittu
every other creature, apart from man,
banda mutum,
from the little insects
daga ƙwari ƙanoni da waɗanda a dabbobin da suka zama da girma
to all the big animals, even including the trees and the shrubs,
da waɗanda zai zama itatuwa da sauransu,
they are fed by God.
Allah ne yake ciyar da su.
If God is able to feed all of those,
Idan kuma Allah ya ciyar da waɗannan,
will he not be able to feed man?
to ba zai iya ciyar da mutum kenan ba?
Talk to me, church.
Ku yi magana da ni ikkilisiya, da kuma ba ku mai da martani.
No, you are not responding. That's advanced discipleship, Brother Samson. Now, Jesus said it
Yesu ya ce
in Matthew chapter 6.
a cikin Matthew Sura 6,
As you begin to read from verse 25,
in ka ci gaba karatu daga aya ta
said, don't worry about what you are going to eat, what you are going to drink.
ya ce kada ku damu da abin da za ku ci ko abin da za ku sha.
Why?
Dun me?
Your Father in heaven knows that you have needs of them.
Ubanku na cikin sama ai ya san kuna bukatan waɗannan.
He now says, seek you first his kingdom.
So amma ku fara biɗin mulkin Allah da fari,
Live a kingdom-minded life,
ku yi rayuwa abin da ya zama na mulki, to waɗannan abubuwa duka fa za a kara muku.
and all of this shall be added unto you. He said he watches over the little sparrow.
Ai yana kallon wannan tsuntsu da ya zama karami, ai ka fi shi ma daraja.
You are much more valuable. What led us to that is that I'm showing you that we will serve outside the church.
Abin da ya sa na kawo wannan fa domin mu gane cewa za mu yi hidima a wajen ikkilisiya ma, za mu yi kuma ikkilisiya.
We will serve within the church. Our services must be for God's glory.
To fa dukkan fa hidimanmu ya kamata ya kawo ɗaukaka ga Allah.
We are to be channels of blessings.
Dole ne mu zama hanyar albarka.
We are supposed to be means by which God is known.
Ya kamata fa mu yi hidima da ya kamata za a san Allah.
As long as we begin to live a glorious life,
To a duk lokacin da fa muna rayuwa da ya zama na ɗaukaka,
a life that is committed
rayuwa da ya zama da sadaukarwa
to serving God's purpose,
domin yin hidima da ya zama na taken Allah,
God is going to meet all our needs.
to Allah fa zai ci gaba da biya mana waɗansu bukatunmu.
In Psalm 19, verse 1 to 3,
Zabura 19 a littafi ya ce
the Bible says, the heavens declare the glory of God. The skies proclaim the work of his hand. Day after day, they pour forth speech. Night after night, they reveal knowledge. They have no speech. They use no words. No sound is heard from them. Yet their voice goes out into all the earth, their words to the ends of the world. In the heavens, God has pitched a tent for the sun. Now, they are serving God's purpose.
suna yin abin da Allah yake so.
Consequently, when they look unto the Lord for anything,
To sakamakon shine duk lokacin da sun dubi Allah domin wani abu,
he richly provides for them.
to lallai fa yakan yi musu, yakan tanada musu.
So I've said two things.
Na faɗa abubuwa biyu.
If you have been born of God,
Idan aka samu haihuwa irin ta Allah, to an riga an yi maka halittan,
you have been endowed so that you will not live an idle life.
so domin kada ka yi rayuwa da ya zama na banza.
Number two, as you go about serving God's purpose,
Abu na biyu, a lokacin da ka je domin bauta ma Ubangiji,
it should not be for what you are going to get out of it.
bai kamata ya zama na abin da kawai za ka samu daga ciki ba.
Even though you are going to get something out of it,
In ko da shike za ka samu wani abu daga wurin, ɗaukakan Allah
the glory of God should be
ya zama
the principal focus.
shine zai zama abin da ya zama na ƙwallafa rai.
I haven't said this.
Bayan faɗin wannan,
Let's now look at Our endowment. What has God endowed us with?
To bari mu duba yanayi na halitta, menene Allah ya halicce ya albarkace mu da su.
In fact, as we look at 1 Corinthians chapter 4, verse 7,
Da muka duba Korintiyawan nan ta fari, abubuwan da muka gano ɗaya daga ciki shine
one thing we discover is that everything we can point to
abin da za mu nuna a wurin
was given by God.
duka an bayar daga Allah,
And they are meant to serve His purpose.
kuma ya kamata fa ya yi bisa ga abin da yake so.
Say, for who makes you different from anyone else?
To waye ne ya mayar da ku daban da wani abu?
What do you have that you did not receive?
Me kuke da shi da ba karɓa kuka yi ba?
And if you did receive it, why do you boast as though you did not?
Idan ma ba ku karɓa ba, to kuma in dai kun karɓa ne, to duk me kuke fahariya akan yadda kuka karɓa?
Our lives was given by God
Rayuwarmu an bayar ne daga Allah
in creation and redemption.
a lokacin halitta da lokacin maidowa.
He gave positions.
Ya ba da matsayi,
He gave possessions.
ya ba da albarku, ya ba da yanayi na rinjaye,
He gave influence. He gave skills.
ya ba da iya gwaninta, ya ba da baibaye na ruhaniya.
He gave spiritual gifts. Everything that you can lay claim to,
Duk wani abin da kai dai zaka san cewa shine sun zo ne daga Allah,
they came from God and they are meant to serve His purpose.
kuma dole ne su bi abin da yake so.
Do we understand thus far?
Mun gane waɗannan abubuwa?
For lack of time,
Domin ƙarancin lokaci,
I will just zero down to three things
to zan maido da waɗannan abubuwa zuwa guda uku
that we have to engage.
da ya kamata mu sa a aiki.
Number one is our time.
Na fari shine lokacinmu.
God gave time.
Allah ya ba da lokaci.
And this is an endowment that He gave to all men equally.
To wannan shine halitta da kuma kyauta da ya ba ma mutane iri ɗaya.
Whether you are old or young,
Ko da kai tsoho ko kuma kai saurayi, ko da mai ilimi ko mara ilimi, dole ne kana da awa 24 a rana.
educated or illiterate, there is 24 hours in a day. 12 hours of daylight,
Awa 20, 12 da rana, awa 12 kuma da daddare.
12 hours of night. God has ordained
Allah ya sa
that we spend our time
da kuma mu kashe lokutanmu domin mu ɗaukaka shi.
to glorify Him. It is important for us to note
Ya zama da muhimmanci mu sa la'akari.
that time must be maximized for God's glory.
A lokaci ya kamata a yi aiki da shi domin kawo ɗaukaka ga Allah.
And you have to know again, every day of our lives
Ya kamata mu sani kuma dukkan lokuta a rayuwanmu
is already scheduled by God.
an riga an shirya ne daga Allah.
That is what Psalm 139 verse 16 says.
Shine zaburan nan ya yi magana a kai.
Your eyes saw my unformed body. All the days ordained for me were written in your book before one of them came to be. Let me see if we can get that from the Living Bible for a clearer understanding. Psalms 139, verse number 16. And I want to take it from the Living Bible. All right. You saw me before I was born and scheduled each day of my life before I began to breathe. Every day was recorded in your book. Now, what are we saying there?
To, me muke cewa a nan?
Our lives must be spent
Rayuwanmu a kashi dole ne mu yi shi
according to defined timetable.
bisa ga yanayin shiri da aka shirya.
We must use time for God's purpose.
Dole ne mu yi aiki da lokaci domin take na Allah.
He has set time and season for all things.
Ya shirya mana lokuta da lokatai.
Life is fleeting.
Rayuwa a rabe.
Every day we come like this.
Duk lokacin da mun zo kamar haka,
We wake up,
mu tashi,
we consume our time.
muna ɓata lokutanmu.
Our lifetime is like a loaf of sliced bread.
Rayuwarmu ya zama kamar na ɗan gutsirin gurasa ce.
Slice by slice, as you pick,
Gurbi zuwa gurbi a lokacin da muke, a lokacin nan fa wannan gurasa suna karuwa,
the loaf increases in size. Eh? Not at all. There's a reduction.
akwai fa raguwa.
Every day that goes like this
Wani ranar da ya tafi kawai haka, ya tafi kenan har abada.
is gone forever. It can never be redeemed.
Ba za a sake maido da shi ba.
So we don't waste our lives.
So kada mu ɓata rayuwanmu.
We have to dedicate every hour of the day
Dole ne fa mu mika kowane sassa na rana
discovering what God will want us to do with them.
gano abin da Allah yake so mu yi da waɗannan lokutan.
And that is where a spirit-filled child of God is different from another man walking on the streets.
Shi ne fa yaro da ya cika bisa ga Ruhu Mai Tsarki yana daban da wasu.
The steps of the righteous is ordered by who? By the Lord.
Tako na wanda ya zama adali fa yana nan daban da abin da ya zama na duniya.
You will have time for what you create time for
Za ka samu lokaci ga abin da ka kara lokaci a kai
under the leadership of the Holy Spirit.
ta wurin shugabancin Ruhu Mai Tsarki.
So, the psalmist says, teach us to count the number of our days
Don haka, mai zabura ya ce, ka koyar da mu domin mu iya mu ƙirga lokutan kwanakanmu, domin mu iya mu ba da zuciyarmu ga samun hikima.
so that we'll be able to give our heart unto wisdom. Because we are not going to be here perpetually.
Domin fa ba za mu dawama a nan kawai a iyaka har a nan ba, za mu mutu.
We are going to die. If death will not come, rapture will come.
Idan mutuwa bai zo ba, ai to fyaucewa zai zo.
We have to give account of how we spend our days.
A to lallai fa za mu ba da ainihin sakamakon abu yaya muka kashe rayuwarmu.
Because of that,
Domin wannan,
you have to avoid procrastination.
to dole ne fa mu rabu da abin da zan yi yau zan yi gobe.
Procrastination is a stealer and waster of time.
To fa wannan procrastination abu ne wanda ya zama na mai sata lokaci da kuma ɓata lokaci.
You have to avoid slothfulness
To ya kamata fa mu bar zama na zaman banza.
because God has set time and season for all things
Allah da ya shirya kome da lokaci ga kome, ya sa kome ya zama da kyau a lokaci.
and has made all things beautiful in his time. The question is,
Tambayan shi ne,
as a child of God,
a matsayinka na ɗan Allah,
how am I using time that he has allotted to me?
ta yaya nake aiki da lokaci da aka ɗiba mun?
You know, Mr. Jacob Abraham, Jacob Isaac
To mun san Ishaku Isaac
was doling out his number of years like that.
yakan zubar da rayuwan shi da kuma shekarun shi.
Say, I want to marry your girl, Mr. Laban.
Ina son aure ‘yar kafa Malam Laban,
I will give you 7 years for it.
zan baka kawai shekaru 7.
And when they play prank on him,
To da suka yi mishi fa wasa na wasa da hankali.
he said, don't worry, I will give you another 7 years.
Kar ka damu kawai zan sake baka wani shekara 7.
Do you know that is how we allot time?
To haka ne fa kenan aka yi watsar da lokaci.
Every day of the week.
Kowane rana na mako,
This resurrected life
wannan rayuwa da ya zama ya an tashe shi,
is a regimented life.
rayuwa ne da ya zama wanda ya zama da fifiko.
It's a life that must be dedicated to God,
Rayuwa ne wanda ya kamata a mika ma Allah domin bauta ma mutanen shi.
serving his people. So, kingdom people who are kingdom-minded,
Mutane da suka zama na mulki, mutane ne wanda za su mai da hankali akan mulkin.
they know they must be faithful
Sun sani fa dole su zama da aminci ta wurin aiki da lokaci,
in the use of time because it is an endowment from God to serve his purpose.
domin fa wannan bayarwa ne daga Allah, domin fa a yi bauta na abin da yake so.
He gave us talents.
Ya ba mu baye-baye.
And I want to bring in our skills along this line and our spiritual gifts.
Ina so in kawo iya kwarewanmu da kuma baye-baye na ruhunmu a wannan lokacin.
Our talents are inborn.
A talantinmu ya zama,
But as soon as we become a child of God,
amma lokacin da muka zama ɗayan Allah,
the Holy Spirit takes it up
to ruhu fa yakan sa shi ya zama da,
if we hand them over to him.
idan fa mun ba da shi gaba ɗaya,
The skills that we have acquired,
iya ƙwarewan da muka koya,
the ability to acquire that skill
yawan iyawa da mu ya kamata mu iya mu gane, yana zuwa ne daga Allah.
comes from the Lord. Consequently, they must be used to serve his purpose.
Abin da ya zama da sakamako, dole ne fa a yi aiki da shi domin ya zama abin da yake so.
You are not an accountant for nothing.
A kai ba mutum mai kirge ne kawai ba, kai ba doctor ne kawai haka ba,
You are not a physician for nothing. You are not a barrister at law for nothing.
kai ba barista kawai haka ba.
God made you
Allah ya yi ka
so that you will serve his purpose.
domin fa ka yi abin da yake son ta wurinka
That through you, The knowledge of his glory will cover the whole earth.
To wannan ilimi da ya zama kawo ɗaukakan shi fa zai mamaye duniya.
And as you begin to engage and maximize this skill,
To a lokacin da fa ka sa waɗannan aiki, waɗannan iyawa cikin aiki, mutane za su fara ganin Allah,
people will begin to see God and they will turn to him.
amma kuma za su juya wurin shi.
Unfortunately,
Abin da ya zama da takaici,
we separate our Christian life
mun raba rayuwarmu na Kiristanci daga iyawa na kwarewanmu.
from our professional practice. We say work in church is spiritual, work outside the church is secular.
Muna cewa aiki na ikkilisiya na ruhu ne, wanda kuma ya zama na waje na duniya ne.
No work is secular.
Ba abin da ya zama na duniya ko aiki na duniya.
It all depends on the one that is engaging in them.
Ya danganci ga wanda shi yake yin su.
For somebody who has been redeemed with the precious blood of the Lamb,
Wadda fa aka maye shi da taurin jinin Yesu Kiristi, shi ya zama bawa ne na Allah.
he is a servant of the Lord and is there
Yana wurin
for kingdom purpose,
domin mulki da yanayin na aiki, domin ya gina mulki da kuma yanayi na Allah,
to establish the rule and the reign of God, to demonstrate the love of God,
domin ya nuna ƙaunar Allah,
that people will experience God through him.
domin mutane su ɗanɗana Allah ta wurin shi.
And as he is faithfully discharging,
A lokacin da yake yi ta wurin amincin,
God continued to prosper him.
Allah zai ci gaba da kara aikin hannuwan shi, zai ci gaba da kara mishi albarka.
He continued to increase him. When there is faithfulness in a little,
In akwai abin da aminci ci wurin ƙaramin abu,
God will bring an increase.
to Allah fa yakan kawo ci gaba.
When we see ourselves as ambassadors of the kingdom of God,
To idan muka zama waɗanda suka zama mashaidi na mulkin Allah, idan kuma muna yin bisa ga abin da mulkin yake, to fa yakan ƙara mana matsayi.
and we are serving kingdom purpose, He promotes us. You remember in Psalm 75, the Bible says promotion doesn't come from the east or from the west.
Mu tuna fa a cikin Zabura fa ya ce kare matsayi baya zuwa daga kudu ko arewa.
Promotion is a function of faithfulness
A kare matsayi yakan zo ne a matsayin a lokacin da sakamako na aminci ta wurin yanayi yadda zuciyan Allah Yesu.
from the perspective of the mind of Christ. If I said this, you may feel one kind about it.
To in na faɗa wannan za ku ji wani iri a kan shi.
Do you know that genuine promotion
Kun san cewa karin girma na ainihi
does not answer to fasting and prayer?
baya ma zama ga dangance yadda ya zama na addu'a da azumi.
It only answers to faithfulness.
Yana ba da maitarni ne ga abin da ya zama na aminci.
If you are in the right location
Idan kana wuri mai kyau kuma kana da aminci, to Allah fa zai ɗaukaka ka.
and you are faithful, God is going to promote you. If anybody wants to stand as an obstacle,
Idan wani yana so ya tsaya a matsayin katanga,
he will clear them.
Allah zai share su.
That's God for you.
Wannan shine Allah a gare ka.
He told Pharaoh, release these people so that they will go and serve me.
Ya ce ma Fir'auna, ka bar waɗannan mutane domin su je su yi mini bauta.
So if you refuse to do that, I will kill your first son.
Idan ka ki ka yi wannan, to lallai zan kashe ɗan farinka.
Pharaoh thought it was a mere threat.
Fir'auna ya ɗauka kawai kamar barazana ce.
If you are serving God's purpose with your skill that you have acquired,
Idan kana yin abu bisa ga abin da Allah yake so, da kuma yanayi na ƙwarewar da ka samu, da kuma dukan aminci,
in all faithfulness, the hand of God will rest upon you.
hannun Allah zai sauka a kanka.
And whoever toy with your life,
Duk wanda ya yi wasa da rayuwanka, to zai yi wasa da rayuwansu.
toy with their lives. You remember people like Joseph.
To kun tuna da labarin mutumin da ya zama Yusufu?
You remember people like Daniel.
Kun tuna mutane kamar Daniel,
Among the 120 satraps,
a waɗanda suka zama mutane 120 can.
this man was outstanding.
Wannan fa ya zama daban,
It was not difficult for God.
bai zama da gagara ga Allah ba.
Our spiritual gifts are meant for the edification of the body.
A baye-bayen ruhaniyanmu ya zama fa dole ne a karrama jikin nan na Almasihu.
Spiritual gifts are are given to children of God.
Baye-baye na ruhu ana bayarwa ne ga waɗanda suka zama yayan Allah.
If you are baptized in the Holy Ghost,
Dole ne fa ya zama a cikin wannan ruhu.
the Holy Spirit begins to manifest in you
Ruhu mai sarki zai ci gaba da fita daga jikinka ta wurin hanya da za a iya sasance da ita,
in a very unique manner that brings about the demonstration of the spiritual, the supernatural power of God.
da zai kawo abin da zai zama fifiko na halitta na Allah.
Our spiritual gifts are not decorations in our lives.
Baye-baye na ruhaniyan bai zama kayan ado ne a rayuwarmu ba.
They are not means to oppress the church,
Bai zama kawai mu yi ta musguna ma ikkilisiya ba, mu musguna ma uwa ba.
oppress the brethren. No, they are to be engaged,
Dole ne a sa su cikin aiki domin a yi riba,
to profit with, to edify the body of Christ.
domin ya karama jikin nan na Almasihu.
The church is in trouble today.
A ikkilisiya tana cikin damuwa a yau.
Many are not baptized in the Holy Ghost.
Mutane da yawa ba ya musu baptisma ba,
They never discover their gifts.
ba su ma gano baye-bayensu ba.
On the other extreme, those that have discovered, they use spiritual gift to cause confusion in the church.
Ta wannan ɓangaren ma, waɗanda sun gano, to sukan yi aiki da baye-baye na ruhu domin su kawo rarrabuwan kai a ikkilisiya.
Make them a Sunday school teacher.
In ka sa su su zama malaman Sunday school,
Because of God's grace that is upon their lives,
domin alherin Allah da yake kansu,
before you know it, they raise disciples for themselves.
to kamun ka sani fa sun tada wasu almajirai domin fa za su kawo damuwa kuma ga ikkilisiya.
They become a thorn in the flesh of the church. Maybe one day they just accidentally lay hand on somebody,
To maybe a cikin wani lokaci kawai sun sa hannu akan wani,
and there is the manifestation of the miraculous.
to kuma sai ya zama akwai abin da ya zama na al'ajibi.
Any little thing like that, you will see a signpost.
Duk abin da ya zama kalila, to za ka gan fa wuri ne wanda ya zama,
Jesus, the Healer International.
to za ka gan Yesu mai warkaswa na international.
You now see all manners of little, little things all about.
Za ka gan waɗansu abubuwa kanana kanana kawai hakan nan.
Many will not be subject to discipline again.
Waɗansu ma ba za su yarda a kwaɓe su kuma ba.
No, that is not what we are called to.
To amma kuma ba wannan ne an kira mu domin shi ba.
Jesus manifested grace.
A Yesu ya bayyana alheri domin bai zama da tarihi Allah ba.
He never rebelled against the Father. The Bible says he has everything, just like the Father has.
Yesu ya ce yana da komai kamar yadda uba yake da shi.
But he never see it as something he can just hold on to like this.
To amma kuma bai kalle shi a matsayin abin da zai yi ta fahariya ba.
All the spiritual gifts, they are meant to serve God's purpose.
Dukka bayan ruhaniya dole ne a yi abin da Allah yake so da su.
All talents, they are meant to serve God's purpose.
Dukka waɗansu abin da ya zama na ƙwarewa domin a yi abin da Allah yake so da su.
I see a lot of instrumentalists playing for you.
Akwai mutane da dama da suke masu kiɗin nan a nan.
I don't know whether they are maximizing talents or they are hired.
To ban san ko suna aiki ne da bayan su ko kuwa ana biyan su ba.
That is what is going on all over the place now. So they will play 30 minutes gaga for you here. The next 5 minutes, they are in another place, they are another place, they are another place. And they are going all about like that.
To za su yi kaɗe-kaɗe.
Most of them train with the church instruments.
To za ka gan za su yi kaɗe-kaɗe na minti 5 kawai, za ka gan su a can, za ka gan su a can, amma kuma ai coci ne ta koyar da su.
This is the generation we find ourselves.
To wannan shine yanayi da muka tsinci kanmu.
But God is not going to bend his rule.
To amma kuma Allah ba zai sa ya saba ma.
For those who will be kingdom-minded, they know the goal of their salvation is to serve, faithfully dispensing the grace of God.
To waɗanda suka zama ‘ya'ya na Allah, to sun san take na cetonsu domin su bauta da aminci, domin su bayyana ikon Allah.
Ecclesiastes chapter 9 verse 10 says, whatever your hands finds to do, do it with all your might.
A cikin ikkilisiyawa, duk abin da hannunka ya samu ka yi shi da dukkan karfinka.
For in the realm of the dead where you are going, there is neither working nor planning nor knowledge or wisdom.
To a lokacin da fa inda za ka je, to babu wannan da ya zama na shiri ko hikima ko ilimi, ba wani abin da ya zama na wannan a can.
There won't be work or service in heaven. All our giftedness is meant for this place, to showcase the glory of God, to be a channel of blessing,
Duk abin da ya zama na baye-bayenmu, domin a nan ne domin mu nuna ɗaukakan Allah, domin mu zama gurbi na albarka, domin mu zama da baya na ilimi na da zai kawo ɗaukaka.
to make the knowledge of God's glory to cover the whole earth. You must avoid all manners of slothfulness.
To dole ne fa mu bar abubuwan da suka zama na
Romans 12:11 says, never be lacking in zeal, but keep your spiritual fervor serving the Lord. There are so many people who are spectators in the church today.
to akwai waɗanda suka zama masu kallo a ikkilisiya a yau.
You pray for them, they say amen.
Ka yi musu addu'a ma za su ce amin.
You teach them the Bible, they say thank you.
Ka koyar da su littafi ma za su ce mun gode.
You go into care ministry, provide things for them, they say, oh, we bless God.
Idan ka je wurin masu kula da jama'a ma ka ba su abu ma za su ce a mun albarkaci Allah.
They are like a dunghill.
Suna nan kawai hakan nan kawai sun mamaye wuri.
They are like a pond.
Suna nan kawai, suna nan wuri ɗaya.
Their life is not flowing to anybody.
Rayuwarsu baya kai zuwa ga wasu.
They have where they sit in the auditorium.
Suna da wurin da ma suke zama.
As soon as the service is over, they take their cup and they go away.
A lokacin da sujada ya kare, za su ɗauki motar su su tafi.
That is not a kingdom life.
Kuma ba wannan ne rayuwa na mulki ba.
We are not only called to be like Jesus, we are to serve.
Ba a kira mu kawai domin mu zama kamar Yesu ba, amma ya kamata mu yi bauta.
Affirming that we are kingdom citizens.
Dole ne fa mu yi kamar yadda muka zama mazauna na mulki.
You are given treasures.
Mu fa baitulmali da aka to lokacin da za mu bayyana wannan namu,
And when we are talking about treasures here, we are talking about all manners of our possessions.
to yana magana akan abubuwan da muka mallaka.
It could be money, it could be, just anything.
Zai iya zama kuɗi, zai iya zama koma wani abu.
There's an assurance there will be treasure.
Akwai tabbaci na wannan baitulmalin.
Because when Jesus was speaking in Matthew chapter 6, verse 19,
To a lokacin da Yesu yana magana a cikin Matthew,
he said, do not store up for yourself treasures on earth.
ya ce kada ku tara ma kanku dukiya a duniya a nan.
You can't store what will not be available.
To ba za ka tara abin da babu kawai ba.
And like I said on Sunday, if we are living the kingdom life and we are kingdom minded,
Kamar yadda na ce ranar Lahadi, idan kana rayuwa bisa ga mulki, in kuma mun mai da hankali zuwa ga mulkin,
we will prosper, we will be in earth, even as our soul is prospering.
za mu yi nasara, za mu zama a duniya, da lokacin da kuma rayuwarmu ma yana cin gaba.
These are indices of quality spiritual life.
Wannan shine manuni na hanya da kuma rayuwa na ruhu mai kyau.
God's glory is revealed
A ɗaukakan Allah yakan bayyana
in all areas of one's life.
a ta kowane hanya.
Godly home, godly seed, virtuous wife, faithful husband, prospering business, prospering career.
Duka to
These are signs of spirituality.
gida mai kyau, gida mai kyau, mata mai kyau, ko ma menene mai kyau, wannan shine ya zama manuni na ruhaniya.
What we call spirituality, signs of spirituality is that somebody is shaking his head when he prays.
To abinda muka zama manuni na ruhaniya shine sai in mutum yana girgiza kanshi, ko kuwa ya zama wanda ya zama kwana 40 da ya tafi.
Or you can fast 40 days at a go. No, even Muslims pray, they fast. Don't they fast?
Waɗansu ma suna addu'a, suna azumi.
You are not doing anything so special. Even people in African traditional religion, they fast.
Duka waɗanda suka zama nahiyar Afirka ma suna azumi.
People in all this new age movement, they fast. So,
Ai waɗanda ma suna tafiya kawai haka nan suna azumi.
no, Muslims recite Quran. You can't beat them.
Masallata sukan haɗa ce Alkur'ani.
How many verses of the scriptures do you know?
To ayoyi guda nawa ne a littafi da ka sani?
So you now quoted 5 scriptures and I say I'm a spiritual person.
To idan ka faɗa kawai guda 5 shine kai ka zama mutumin ruhu.
No. We want to see the fullness of God in you.
Muna son mu gan cikakke na Allah a cikinka.
So, beloved, we have to be faithful with our treasures.
Don haka kaunatattu, ya kamata fa mu zama da aminci da abubuwan da aka albarkace mu da su.
Jesus said we should lay them in heaven.
Ya ce fa mu sa su a sama.
How do we lay them in heaven?
Ta yaya za mu kwalafa su a sama?
1 Timothy chapter 6, verse 17 to 19. He said, command those who are rich in this present world not to be arrogant, not to put their hope in wealth, which is so uncertain, but to put their hope in God, who richly provides us with everything for our enjoyment. Command them to do good, to be rich in good deeds, and to be generous and willing to share. In this way, they will lay up treasure for themselves as a firm foundation for the coming age, so that they may take hold of the life that is truly life. We have to engage our treasures.
Ya kamata fa mu kawo abubuwan da muke da su.
How?
Ta yaya?
In increasing good deeds.
Ta wurin nuna ko yawaita abubuwa masu kyau da muke yi.
Willingness to share.
A yarda domin mu raba.
When God blesses a man in an assembly,
Idan Allah ya albarkace mutum a cikin taro,
it's not for him to become arrogant
ba wai kawai ya zama da nuna kai ba,
and be wanting to put the church in his pocket.
yana so fa ya sa ikkilisiya a aljihun shi.
You know, it's happened in some places.
Kun san yana faruwa a waɗansu wurare
When they come to church and conference like that, whether what they are saying is correct or not, because they bought the sound system of the church, everybody must listen to them.
in suka zo taro na jama'a, ko duk abin da sun faɗa daidai ko ba daidai ba, to fa da lokacin da suka siya kayan kide-kide, to kowa fa dole ya saurara musu.
He said, command them
Ya ce mu ba su murni, kada su zama da nuna kai, amma domin haka
not to be arrogant. Rather, they should do good, be rich in good deeds, and to be generous and willing to share.
Ya kamata su yi kirki domin su yi abin da yake da kyau, su zama da bayaswa, su zama da yarda domin rabawa.
The way out of materialism is cheerful giving.
To abin da ya zama na kaya na duniya fato ya kamata domin a bayar ne.
It is a way of serving God.
To hanya ce na bauta ma Allah.
Barnabas never held the church in Jerusalem to ransom.
To Barnabas fa bai sa ikkilisiya na mun tuna Barnabas
Did you remember Barnabas? Eh? Unlike Ananias and Sapphira.
ba kaman Hananiya da Safiratu ba.
And what was the consequence for Ananias and Sapphira?
Me ya zama sakamako na Hananiya da Safiratu?
You remember the rich fool?
Mun tuna mai arziki wawa.
He said, well, everything is okay now.
A komai daidai ne.
I will now relax.
A zan huta.
And I will say to myself,
Zan ce ma kaina
I know how to walk.
na san yadda zan yi aiki ai.
Don't you see the increase?
Ba za ku gan waɗannan abubuwa ba.
I will pull down the former barn, build another one, and I will say to myself,
Zan saukar da rumbu da ya zama, zan gina wani rumbu. Zan gaya ma kaina,
eat and enjoy.
ka ci kawai ka ji daɗi.
The Lord said, today,
Ubangiji ya ce yau zan ɗauki ranka.
we are going to take your life. Could this be reasons for some premature death?
Zai iya zama wannan shine dalilin mutuwa a cikin lokaci?
Because Jesus said, this is what is going to happen
To kuma wannan Yesu ya ce shine zai faru ai.
to those who are not rich towards God.
To waɗanda fa ba su da attajiri ta wurin zuwa ga gefen Allah.
Your treasures are given
To abubuwa na albarka da aka baka
to advance kingdom purpose.
domin fa ka kara bunkasa nufi na mulki.
So we serve with our treasures.
To muna bauta ne da dukkan mallakanmu.
I don't need to teach you on what to give to,
Bai kamata in koyar da kai abin da za ka bayar ba.
because this is a Baptist church.
Wannan ai ikkilisiyar Baptist ce.
But for emphasis sake, do you know you have to give your tithes?
Amma domin kara nanatawa, to ka san yadda za ka ba da zakanka.
Or you are disciples of Daddy Freeze?
To ko kuwa ka zama almajirin Daddy Freeze.
Regular worship offerings,
Ya, sujada da muke bayarwa a taurin baiko,
ministry to the needy brethren,
a hidima zuwa ga waɗanda suke bukata cikin 'yan uwa,
giving to kingdom advancement projects,
domin kara haɓaka na mulkin Allah ta wurin aikin bishara da kuma kai sako, da kuma duka wani hidima da ya zama babba na ikkilisiya.
in missions and evangelism, every other capital project of the church. Do you know you put your faith to practice by first ministering to your family as husbands?
Kun san cewa kana sa ban gaskiyanka ta wurin gwaji, ta wurin lokacin da ka fara hidimta ma iyalinka a matsayin uba.
He said the one who will not take care of relatives and his immediate family is what? Is worse than an unbeliever.
To wanda fa baya tana da ma iyalin shi ko waɗanda suka zama nashi fa ya fi ma wanda bai bada gaskiya ba.
Charity begins at home. We serve God with our treasures.
Muna bauta ma Allah da dukkan mallakanmu.
And as you search the scriptures, you know, all these avenues of givings have their unique reward.
A lokacin da muka duba dukan waɗannan abubuwa na baya-baya suna da albarkansu daban-daban.
You know, tithes will open the windows of heavens
Mun san cewa fa zakka yakan bude kofofin sama da kuma ya raba mu da waɗanda suka zama malalata.
and banish devourers. Is that not?
Ko ba haka ba?
When you minister to the needy,
A lokacin da ka yi hidima ma waɗanda suke bukata,
you read, I think, Psalm 41 or so,
a Zabura 41 ne ko ya haka,
you see the benefits that accrues when you minister to the needy.
za mu iya ganin sakamakon da zai zama a lokacin da ka yi hidima ga waɗanda suke bukata.
Blessed are those who have regard for the weak. The Lord delivers them in times of trouble.
Albarka ya tabbata ga waɗanda su kula da mutane.
The Lord protects and preserves them.
Allah zai kula da su. Allah zai ci gaba da kare su.
They are counted among the blessed in the land.
Za a kirga su a ciki waɗanda sun zama da albarka.
He does not give them over to the desire of their foes. The Lord sustains them on their sick bed and restores them from their bed of illness. That's what you get when you minister to the poor.
To waɗannan abubuwan da aka kirga shine za ka gani, za ka samu a lokacin da ka haidamta ma wani.
God said there will always be needy brethren.
To Allah ya ce akwai mutane da dole ne za su zama masu bukata.
That's what he told them in the wilderness. If you read Deuteronomy chapter 15,
Abin da ya gaya musu kenan a daji. Idan mun karanta littafin Firistocin nan za mu gane.
you read from verse 7 to 11.
Idan muka karanta zuwa 7 da 11,
He said, they should not close their eyes to the needy brethren.
ya ce kada fa su rufe idanunsu ga waɗanda suke bukata.
And they risk the danger that if that needy brother should lift up his voice to him,
To idan fa wannan wanda yake bukata fa ya ɗaga har muryan shi gare ga Allah,
they're going to be in trouble.
to za su zama fa cikin damuwa.
When you read Mark 10, 11, 29, you see whatsoever you give for mission and to needy, you get back hundredfold.
Idan mun karanta Markus, duk fa abubuwan da muka bayar fa domin waɗanda suke bukata za mu same su niki by niki.
I don't know, permit my ignorance anyway, of any investment in Nigeria today that will give you a return of 10,000%.
To ban ga wani hannun jari a Najeriya yau da zai baka sakamako bisa kaso 10 ba.
Give one and collect 100. That's what God said, isn't it? That's my mathematics of 10,000%. Is there any business in Nigeria today?
Akwai wani kasuwanci a Najeriya a yau,
But we ignore this type of business.
amma kuma mun bar wannan irin wannan kasuwanci.
You have to be faithful servants of God.
Ya kamata ka zama da aminci wurin bauta ma Allah.
As I conclude,
Da nake kammalawan,
are you faithfully dispensing the grace of God
to kana aminci wurin bayyana alherin Allah
as you are looking forward
a lokacin da kake hangan gaba
to be with the Lord on the other side of eternity?
domin ka zama tare da Allah a wancan bangare da ya zama na har abada?
Remember the parable of the unprofitable servants.
Mutuna da wannan furci na wanda ya zama
There I discovered
a can na gane
that every unprofitable child of God will go to hell.
duk wanda fa ya zama wanda ɗa na Allah da bai da riba zai je a gidan wuta.
The second category is those who do not believe in Christ.
A mutane da suka zama bangare na biyu kuma waɗanda ba su yarda da Yesu ba.
The third category are those who doesn't do things the way God will want it done.
Mutane na uku kuma waɗanda ba sa so ma su yi abin da Allah yake so.
Matthew chapter 7, verse 20, 21. So kingdom life
A rayuwa na mulki
requires kingdom mindedness.
yana bukata mutanen da suka zama mai da hankali.
Kingdom mindedness will require that we continue to grow in grace and be transformed into the likeness of God as our mind is being renewed with the word of God.
A mutanen da suka mai da hankali a sama yana bukata fa mu yi girma a cikin alheri. Sannan kuma amma ya haifar mu zuwa kamanin Allah, domin ruhun Allah nan da yake rayuwa bisa ga kalman Allah.
It requires that we keep in step with the Holy Spirit.
Ya zai bukata kuma mu zama tafiya tare da ruhu.
We live in absolute obedience to Him.
Dole ne mu kawo sadaukar kai da biyayya.
We will no longer be led by our senses, led by situations and circumstances, led by policies and traditions of men.
Ba ya kamata kawai a bi tare da mu tunaninmu ba, bai kamata kawai a bi da mu da yanayi ba, da kuma mu bi abubuwa na mutane ba.
As many as are led by the Spirit of God, they are the ones that are called children of God.
Duka waɗanda Ruhu Mai Tsarki ya bi da su, su ne ake kiransu ‘ya'yan Allah.
To what extent are you a faithful servant? Because kingdom mindedness will require that you serve God and not indulge the flesh.
To har ya kai ina ne da za a ce da kai ɗan Allah, domin ba rayuwar mulki yana bukata.
Are you a kingdom ambassador?
Kai mai shaida na mulki ne,
Can God depend on you?
Allah zai iya dangana a kanka.
Can God make a boast of you like he did for Job?
Allah zai iya yin fahariya da kai kamar yadda ya ma Ayuba.
If not, this is the time to repent.
In ba haka ba, to wannan lokaci ne na tuba.
Let's amend our ways.
Bari mu sauya yanayinmu,
Let's prove that we know God through our lives.
bari mu tabbatar cewa mun san Allah ta wurin rayuwarmu,
Let's show that we are indeed raised from the dead
bari mu nuna cewa da gaskiya an tashe mu daga matattu.
as we live a life that brings glory to God.
Da ya lokacin da za mu yi rayuwa da zai kawo ɗaukaka Allah.
Shall we rise up on our feet and let us talk to the Lord?
Bari mu tashi yanzu a kan tsawayenmu, bari mu yi magana ga Allah,
I want you to call upon the name of the Lord.
bari mu kira sunan Allah.
I know this is the last day.
Na san wannan shine rana na karshe, to wannan na kare lokacin da aka bani.
I know I've exhausted the time given to me, but I want you to call upon the name of the Lord.
Ina so ku kira sunan Maɗaukaki.
Say, Father, I don't want to be an unprofitable servant.
Ba na so in zama ɗa da ya zama babu riba.
Help me, oh God, to engage all the endowments.
Ka taimake ni ya Allah, domin in sa waɗannan abubuwan na halitta cikin aiki.
Jesus went about doing good.
Yesu ya je domin aiki mai kyau.
Jesus added service to character.
Ya ci gaba da ba da hidima ga yanayin hali.
We have to add service to character.
Ya kamata mu kara hidima ga hali.
Jesus added service to supernatural ability.
Ya kara hidima ga abun da ya zama na sama.
He was filled with the Spirit of God.
Ya zama cikakke da Ruhun Allah.
And he spent All his days
Ya kashe lokutan shi
pursuing the will of God, serving God's purpose.
yana bin abin da ya zama na nufin Allah, yana bin abin da ya zama na Allah.
Supposing death or rapture happens today,
To idan fa yau fyaucewa ya zo,
nobody knows when the two is going to happen.
to ba wanda ya san yaushe wannan abin zai faru.
It is a classified information.
To wannan fa ya zama asiri ce, amma kuma zai faru a kowane lokaci, zai faru da kowa.
But it can happen anytime and to anybody. Death is not a respecter of anybody.
Mutuwa baya ba da girma ga kowa, yana ɗaukan dukan wanda ya ga dama,
It kills the king, it kills the subject. Death carries the life of the educated and the uneducated.
yana ɗaukan rai daga wanda ya zama mai ilimi,
But death should not be a matter of fear to a servant of Jesus.
amma mutuwa ba abin tsoro bane ga wanda ya zama bawan Yesu.
It is transition from one realm of glory to another.
To wannan fa wannan yanayi ne, bari mu bude zuciyar mu yi magana ga Allah.
Church, open your mouth and talk to the Lord. Father, help me.
Allah ka taimake ni.
You know, when you serve the Lord,
Idan fa ka bauta ma Ubangiji,
the Lord said he will bless your water and your bread.
Ubangiji ya ce zai albarkace ka,
He will take barrenness away from you.
zai ɗauka rashin haihuwa daga wurinka, ba bari.
No miscarriage. He said we are going to fulfill our lifespan.
Ya ce za mu cika ma burin rayuwarmu.
All of this we look for with night vigils today.
Duk abin da muka nema domin cikin wannan daren, za mu ci gaba
We want to live long. We want to eat sumptuous meal. We want to dwell in health.
da yin rayuwa mai kyau, za mu ci gaba da rayuwa mai kyau.
But God said, you will serve the Lord your God.
Allah ya ce za ka yi bauta ma Allahnka,
But first, consecrate yourself to him.
amma da fari ka mika kanka gare shi, ka tsarkake kanka a gare shi, ka ce Allah, na ji kalmanka,
Consecrate yourself to him, church. Say, Father, I've heard your word. I've heard your word.
na ji kalmanka,
Here am I, O God.
gani nan a nan a yau, ka ɗauki rayuwana,
Take my life. Let it be consecrated to you.
bari a tsarkake zuwa gare ka.
Is somebody talking to the Lord this night?
Akwai wanda yake magana da Allah cikin wannan daren, akwai wanda yake magana da Allah cikin wannan daren.
Is somebody talking to the Lord this night? I want you to call upon the name of the Lord.
Ina so in ka kira sunan Allah.
Today is the last day of this meeting.
Wannan ya zama dare na karshe a wannan haduwa.
Say, Father, I consecrate my life to you.
Na ce, ka ce Uba, na mika rayuwana a gare ka,
I present my body to you as a living sacrifice.
na ba da rayuwana haɗaya na rai.
I'm ready to engage your word for the renewal of my mind.
Ina shiri domin in yi aiki da rayuwa da aikinka da ka shirya domin rayuwana.
I'm ready to walk in the Spirit. I'm ready to be a faithful servant of yours.
Ina shirye domin in zama ɗa mai aminci.
So I consecrate my life.
Yanzu fa na tsarkake rayuwana.
Can you consecrate all your endowments?
Za ka tsarkake duk abin da kake da shi, ka tsarkake duk abubuwan da suka zama na albarka, duk abin da suka zama na rinjaye, duk abin da suka zama na ƙwarewa, ka tsarkake abin da suka zama na baye-baye, ka tsarkake abin da ya zama na rayuwanka, ka tsarkake abubuwa na albarka da kake da shi, duka kuɗaɗen da kake da shi a banki, bari ka mika a gaban Allah.
Consecrate your position. Consecrate your influence. Consecrate your skill. Consecrate your talent. Consecrate your life generally. Consecrate your treasure, your possessions, the money in your bank account. Sign them off to the Lord. Let God take the seat of the owner while you take the seat of the steward.
Bari Ubangiji ya nuna, ya ɗauka, bari Allah ya nuna cewa
Talk to the Lord. Talk to the Lord.
mu yi magana da Allah, mu yi magana da Allah.
Talk to the Lord. Take my life, Lord, and let it be consecrated to you.
Ubangiji, ka ɗauki rayuwana, bari a tsarkake zuwa gare ka.
Make me a faithful member of this church,
Ka sa ni in zama mai amincin wannan ikkilisiya a ikkilisiyar nan, ba wai in ba da kaina
not indulging myself, but serving your purpose with everything you have endowed me.
domin in aika abu da yake da kyau. Duk abin da fa ka halitte ni da shi,
Talk to the Lord. And as you begin to serve the Lord, the Lord said he will bless your bread and your water.
a lokacin da muna bautan Allah, Allah ya ce zai albarkace mu, duka zai albarkaci abin shanmu.
He said, I will take sickness away from the midst of you.
Zan ɗauke cuta daga gare ka.
No one shall suffer miscarriage or be barren in your land.
Ba wanda zai zama da wahala wurin duk wanda, ba wanda zai zama da wahala.
I will fulfill the number of your days.
Zan cika kwanakin ranka,
I will overrun your enemy for you.
zan yi nasara bisa abokan gabanka.
Talk to the Lord.
Mu yi magana ga Allah.
Talk to the Lord. This meeting is not continuing tomorrow. I want you to pray.
Ina so ka yi addu'a, ka ce Uba,
Say, Father, I'm entitled to all of this.
ai na cancanci waɗannan abubuwa,
But first, I want to sow my life this night.
amma da fari ina so in mika rayuwana.
And after you have sown your life, I want you to lay claim and prophesy to yourself.
A lokacin da na mika rayuwana, ina so ka yi furci, ka yi annabci ma kanka, ka ce Uba, a cikin sunan Yesu,
Say, Father, in the name of Jesus, my water and my bread shall be blessed.
abun sha da abinci na za su zama da albarka.
I will live above sicknesses.
Zan yi rayuwa fiye da
Talk to the Lord. Talk to the Lord. No barrenness. I will be productive.
ba rashin haifuwa,
No miscarriage. That is no failure.
babu bari.
You overrun the enemy on my behalf.
Za ka yi nasara da abokan gabana a madadina.
Thank you, Father. As the deer pants for The water, so my soul pants after you. You alone are my heart desire and I to worship you. You alone are my strength and shield. To you alone let my spirit yield. You alone are my desire. We will take it one more time with our two hands up unto the Lord. You are consecrating yourself, and I'm going to pray after that.
You are my strength.
And I shield.
To you.
You alone, let my spirit yield. You are. Take the whole stanza now as the deer pants after water. So my heart is panting after you, O God. Worship you as the deer pants for the water, so my soul pants after you. You alone are my heart desire and I long to worship you alone. You alone are my strength and shield. You alone, let my spirit yield. You alone are my heart desire. Father, in the name of Jesus, I commit all of these unto you. You will trigger a passion for you in their hearts. They will continue to desire you. They will be consumed by passion for you and you alone all the days of their lives. In the mighty name of Jesus. I pray, Father, that your hand of righteousness will rest upon all of them. They will continue to run after you, thirst after you, hunger after you. Their mind will be set on things that are above. In the mighty name of Jesus. And I pray the Lord will bless your water. He will bless your bread as you continue to faithfully serve him. No miscarriages, no barrenness in the mighty name of Jesus. No sicknesses in the mighty name of Jesus. No premature death in the mighty name of Jesus. Lord, you will continue to be the refuge of your people. In this world of darkness, they will continue to shine. They will shine. They will shine in the mighty name of Jesus. They will use their time to serve your purpose. They will use their treasures to serve your purpose. They will use their skill, their talent to serve your purpose, because kingdom-mindedness is not idleness. Go in this understanding and serve God's purpose in the mighty name of Jesus. Lord, I commit this assembly unto you. Grace will abound in this place. There will be greater commitment to the Lord, greater passion to the Lord. The word of God will have a place in this assembly. In the mighty name of Jesus. There shall be greater commitment to serving God's purpose. There shall be brotherly love. There shall be brotherly kindness. The wall of this church shall be called salvation. It shall be called signs and wonder. It shall be called deliverance. It shall be called prosperity. In the mighty name of Jesus. People will come from far and near. They will experience God in this place. There shall be shout of rejoicings from every home in the mighty name of Jesus. Wherever there is any kind of affliction, Any kind of oppression. Father, let there be a breaking forth of your power in the name of Jesus. Let all this life experience your power, experience your glory, and that they will be clothed with your glory in the name of Jesus. I pray for your servant. You will continue to minister under open heavens. There will be utterance of grace, utterance of power, utterance of salvation, utterance of wisdom in the mighty name of Jesus. There shall be ever increasing flow of the anointing in the name of Jesus. The Lord will continue to encourage you. The Lord will continue to strengthen you in the inner man in the name of Jesus. All the lieutenants in leadership, grace is released upon their lives. All church workers, paid and volunteers, God's hand is released upon your life. Consequent upon these 4 days, the joy of the Lord shall increase in this assembly. The joy of the Lord shall be multiplied in this assembly. It shall be multiplied in every life. Shall be multiplied in every home. In the mighty name of Jesus. God will be glorified and you shall be blessed. Thank you, O King of Glory, for this privilege to share your word here. I pray this word will abound. It shall abide. It shall prosper. There shall be increase. There shall be fruitfulness in the mighty name of Jesus. Thank you, Father, for in Jesus Christ's name we pray.